بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na Alqadi Iyad bin Musa, a cikin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar, Niamey Saye, cikin farfajiyar Jami'ar Musulunci, Jami'atul Islamiyya bin Niger. Yau muna 14 ga watan Ramadana, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan March 2024 meladiya Annabi Isa, inda za mu tashi sabon fasali.
نعم، الفصل السابع عشر.
Fasali na 17.
الشفقة والرحمة.
Wannan fasali zai yi mana magana akan tausayawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga halitta Allah baki ɗaya, da rahamarsa ga halitta baki ɗaya.
وأما الشفقة والرأفة.
Amma kaga wannan tausayi wa ra'afatu da wato jin ƙai,
والرحمة.
Da kuma wato rahama.
لجميع الخلق فقد قال الله تعالى فيه.
To shafaƙa da ra'afa da rahama ta Annabi li jami'il khalqi, ga dukkanin halitta Allah baki ɗaya. To a nan ne Allah maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin Suratul Tauba, aya ta 128, inda yake cewa:
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
وقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin Suratul Anbiya'i.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wato Allah bai sanya ka ba sai face rahama ga dukkanin alam. Ko ka ce Allah bai turo shugaba sallallahu alaihi wasallam sai face wato Annabi ya kasance rahama ga dukkanin alam. Suke cewa al'alam kullama su Allah, duk abin da ba Allah ba alam ne. To Annabi rahama wannan abun ta rahaman manzon Allah ta shafi wannan abun, ta nashi wannan abun. Babu wani abu a rayuwar duniya in dai ba Allah ba, to duk wani abu da ka sani yana cin albarka Annabi Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم. قال بعضهم.
Sashin malamai suka ce:
من فضله صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى أعطاه اسمين من أسمائه.
Yana daga cikin falalan manzan Allah da ɗaukakuwan manzan Allah akan dukkanin halitta Allah baki ɗaya. Yana daga cikin fifituwar manzan Allah akan dukkanin talikai baki ɗaya. Allah yi wa manzan Allah baiwa sunan Allah. Allah ya ce wannan sunan kai ma na baka su, kai ma sunanka ne. Wane suna ne? Shine Allah ya ce na sanya ka bil mu'minina, ga mu'minai, ra'ufun rahimun, kai mai jin ƙai ne kuma mai tausayi ne da rahama ga bayin Allah baki ɗaya.
صلى الله عليه وسلم. نعم. وحكانا وهو الإمام أبو بكر بن فريك.
Furakin.
نعم.
An hakaita kwatankwacin wannan cewa Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba shi sunaye daga sunansa guda biyu ya ba manzon Allah. An rawaici wannan daga al-Imam Abubakar bin Furakin.
نعم. حدثنا الفقيه أبو محمد عبد الله بن محمد الخشبي.
Malamin furu'a shine Abu Muhammad Abdullahi bin Muhammad al-Khushiniyu ya yi mana hadisi.
بقراءتي عليه.
Da karatuna da ne a gari a gunsa.
نعم. حدثنا إمام الحرمين أبو علي الطبري.
Imamul Haramaini Abu Aliyu na Ɗabari ya mana hadisi.
حدثنا عبد الغافر الفارسي.
Abdul Ghafir al-Farisi ya mana hadisi.
حدثنا أبو أحمد الجلودي.
Abu Ahmad al-Juludi ya mana hadisi.
حدثنا إبراهيم بن سفيان.
Ibrahim ibn Sufyan ya mana hadisi.
حدثنا مسلم بن حجاج.
Muslim bin Hajjaj ya mana hadisi.
حدثنا أبو الطاهر.
Abu Dahiri ya mana hadisi.
أنبانا يونس.
Yunusa ya zantar da mu.
نعم. عن ابن شهاب.
Ya mana hadisi. Daga Ibn Shihabin, amma ka tsallake akhbarana Ibn Wahabin.
نعم.
Sannan akhbarana Yunusin an Ibn Shihabin, daga bardan hadisi Ibn Shihab ne Zuhri qala.
نعم. غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi wani yaji wani yaƙi ko ya halarci wani yaƙi.
وذكر نعم.
Yaƙi.
وذكر حنينا.
Sai aka ambaci yaƙin Hunainu ne.
نعم. قال: فأعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم صفوان بن أمية 100 من النعم.
Sai ya ce: A nan wannan lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi baiwa ga Safwan bin Umayyata, ya bashi wato mi'atan minan na'ami, wato dabbobin ni'ima, ya bashi guda 100.
نعم. ثم 100.
Sannan guda 100.
ثم 100.
Sannan guda 100.
نعم. قال ابن شهاب:
Ibn Shihab az-Zuhri ya ce:
حدثنا سعيد بن المسيب.
Sa'idu dan Musayyibi ya bani labari.
أن صفوان قال:
Cewa Safwan bin Umayyata ya ce:
نعم. والله لقد أعطاني ما أعطاني.
Wallahi na rantse muku da Allah, laqad a adani ma a adani, haƙiƙa shugaba ya bani abin da ya bani.
نعم.
E, ni na riski abin da shugaba ya bani. Abin da shugaba ya bani yana rikita tunani, yana ɗimauta hankali, yana sa wa zuciya nutsuwa da tamakkuni da fana'i a cikin duk wanda aka yi wa irin wannan.
نعم. نعم.
To ni na ga abin da manzon Allah ya bani.
نعم. وإنه لأبغض الخلق إلي.
To kafin ya bani wannan abin da ya bani, innahu, shugaba ya kasance la abghadul khalqi ilayya, shine mafi wato kiyayyen halitta baki ɗaya mutane a wajena.
نعم.
Safwan bin Umayyah kafin manzon Allah ya bashi abin da ya bashi, ya fi kin manzon Allah akan kowa a halitta.
لا إله إلا الله.
Eh.
نعم.
Je.
فما زال يعطيني حتى إنه لا حب الخلق إلي.
Sallallahu alaihi wasallam yace fa ma zala yu'dini hatta innahu zan Allah sai da zan Allah akan kowa a cikin halitta Allah.
صلى الله عليه نعم.
Eh, kyauta kenan.
صلى الله عليه وسلم.
Can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisi, yake cewa jublatul qulub ala hubb man ahsana ilaiha wa bughd man asaa ilaiha. Ita zuciya an Allah ya halicce ta ne akan wato san dukkanin wani mai kyautata mata.
نعم.
In dai mutum yana kyautatawa zuciya, yana kyautatawa mutum, to babu makawa wannan mutumin zai ji fana'i a cikinsa. Haka kyauta take. Kuma duk mutumin da yake munana wa zuciya ko yake munana wa mutum, to labudda duk soyayya da ta tabbata a kafin wannan, to mutum zai ji yana kin mutum. To Safwan ya ce wallahi kafin nan na fi kin manzon Allah, amma da ya ban wannan abin sai na ji duk duniya ba wanda nake so irin annabi.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Ya Rasulullahi, kai mana kyautan mamakonka.
آمين.
Ya Rasulullahi, kai mana kyautar baiwanka. Ya Rasulullahi, kai mana kyautarka da ba ta yankewa. Ya Rasulullahi, kai mana kyauta, kyautar da tafi kowace kyauta shine ka tabbatar da mu masoyanka ne.
نعم.
Sannan ka ba mu ikon ganinka, ka ba mu mushahadar ganinka, ka ɗauke mana hijabi.
آمين.
Kuma ka sa in mutuwan mu ta zo, ya Rasulullahi, kai za ka yi mana sallah.
آمين.
Ka sa wanda za mu fara ka cibus da shi a kabari ba kowa bane, kai ne.
Ya Rasulullahi, ka sa a kabarinmu ba mu da hijabi da kabarin ganinka har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya Rasulullahi, ka yadda mu masoyanka ne. Ka yadda ka kira mu mu zo mu ziyarce ka, mu ganka, mu gaishe ka. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, a ɗauke mana talauci, a raba mu da yunwa, a raba al'umman mu da yunwa. Ya Rasulullahi, ai mana arzikin duniya da na lahira, a ba mu cikawa da imani. Ya Rasulullahi, kai kake yi. Ya Rasulullahi, kai mana, ba dan mu ba, dan halin mu ba, ba dan mun kai ba, dan mun isa ba. Allah, mun fake da annabi. Allah, sai man dan annabi. Ya Rasulullahi, ka saka mana bezar komai saboda isarka, saboda kasaitaka a wajen Allah. Mu je.
وروي أن أعرابيا جاءه يطلب منه شيئا.
Ya Rasulullahi, ka ba mu abin da ba shi da haddi, ba shi da iyaka, ka ba mu daga kamfatan kyautarka. Ya Rasulullahi, kyautar manzan Allah ita ce kyautar da ba ta da iyaka. To ya Rasulullahi, in ka tashi ba abin da muke so zaka ba mu ba, abin da kake so. Ka ba mu abin da kake so, ka yadda mana da shi. Ya Rasulullahi, ka ba mu shi. An rawaita daga wani balaraban ƙauye da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman wani abu a wajen manzan Allah.
فأعطاه.
Sai manzan Allah ya bashi.
ثم قال.
Sannan manzan Allah ya gaya wa balaraban ƙauyen nan.
نعم، أحسنت إليك.
Shin na kyautata gare ka? Shin wannan abin da ne maka, shin abin ya daɗaɗa maka rai ko kuma bai daɗaɗa maka rai ba?
قال الأعرابي.
Sai balaraban ƙauyen ya ce,
لا ولا أجملت.
La wallahi, baka wannan abin bai daɗaɗa maka rai ba, wala ajmalta. Ya malam, larabawan ƙauye suna abin da suka ga dama. Mu je.
نعم، فغضب المسلمون وقاموا إليه.
Ka ji fa, baka ban ajiya ba, ka zo na baka, ka tambaye ni na baka, kuma da tambaye ka ka kyautata, na kyautata maka. Irin fa kyautar Annabi Muhammadu. Ka ga fa irin kyautar tasa, kyauta yake wadda mutum yake kasa ɗauka, kyauta yake wadda take wuce tunani. Amma an yi mai kyauta ya ce ba kyau ba, shi ba ta yi mai ba, ba ta yi mai ba, ba a kyautata mai ba. To wannan abin da ya faɗi, la wallahi wala ajmalta, sai abin ya munana a cikin zuciyar sahabbai. Sai sahabbai suka tashi za su far mai kawai, za su bige shi kawai. A gaban mu za ga gaya wa manzon Allah ya maka kyauta, kai ce mai wani abu daban.
فأشار إليهم أن كفوا ثم قام.
Fa ashara ilaihi, sai shugaba ya nuni zuwa sahabbai an kufu da su kame, sai haƙuri, kasu cin mai, kasi mai faɗan nan.
ثم قام.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi.
ودخل منزله.
Sai ya shiga izuwa gidansa.
وأرسل إليه.
Sai ya turo izuwa wannan balaraban ƙauyen.
وزاده شيئا.
Ya ƙara mai wani abu bisa abin da aka bashi da farko.
ثم قال.
Sannan manzo Allah sallam ya ce, Shin yanzu na kyautata zuwa gare ka?
أحسنت إليك.
Na kyautata maka?
قال نعم.
Sai wannan balaraban ƙauyen ya ce, eh, yanzu fa, yanzu ka kyautata zuwa gare ni.
فجزاك الله من آل وعشيرة خيرا.
To Allah ya saka maka ya Rasulullah, ubangijin Allah ya saka maka tare da iyalan gidanka da danginka baki ɗaya da mafi alherin sakamako.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
To sai shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ce,
إنك قلت ما قلت.
Cewa haƙiƙa kai ka faɗa abin da ka faɗi.
وفي أنفس أصحابي من ذلك شيء.
Amma a zuciyar sahabbaina daga cikin abin da ka faɗa akwai wani abu so abin da yake so samu su rai, saboda wannan abin da ka faɗa ba su ji daɗi ba. Dan in dai suka haɗu da kai a wani wajen ba nan ba, to wallahi za su iya ƙaddaman maka, saboda ka yi rashin ladabi, ka muni ladabi a gabana.
فإن أحببت فقل بين أيديهم ما قلت بين يدي.
Fa in ahabbta, in ka so, fa qul, ka faɗi abin da ka faɗa, ma ƙulta, abin da ka faɗa, baina yadai, abin da ka faɗa a gabana, to ka faɗa a gabansu. Wannan abin da ka faɗi, fa jazakallahu min ahalin wa ashiratin khaira, to zan so a ce in ka so ka faɗa a gabansu.
نعم، حتى يذهب ما في صدورهم عليك.
Har abin da yake zuciyarsu a kanka ya tafi, wannan fushin da suka yi na kamo ni ladabi a kaina, to fushin nan da suka yi, abin da yake cikin zuciyarsu na abin da suka ƙudurin za su yi maka, to wannan abin ya tafi.
قال نعم.
Sai ya ce ba matsala, ba matsala.
فلما كان الغد أو العشي جاء.
Yayin da gobe ta zo ko kuma maraice yamma ya zo, ja'a, sai ya zo.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce,
إن هذا الأعرابي قال ما قال.
Cewa wannan balaraban ƙauye ya faɗi abin da ya faɗi jiya ko kuma jiya ɗazu da safe.
نعم. فزدناه فزعم أنه رضي.
Sai na ƙara mai, bayan na ƙara mai, faza ama, sai ya raya, annahu radiya, wallahi ya ji daɗi kuma ya yarda da irin kyautar da na mai.
أكذلك؟
Sai manzo Allah ya tambaye shi, aka zalika, shin haka aka yi kai balaraban ƙauye? Ka ji fa, ka ji fa, ka ji ɗabi'an manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Kaga in kai ne da ya zo kawai shiru za ka yi, shi zai yi magana, zai faɗi abin da ya faɗa kuma ya tabbatar. Amma manzon Allah shi ya ba wa sahabbai labari ga abin da muka yi da shi. To kai balaraban ƙauye, shin haka aka yi ko kuma ba haka aka yi ba? Sai balaraban ƙauye ya ce, ya Rasulullahi, haka aka yi, babu canji.
قال نعم.
Sai ya ce eh, na'am, haka aka yi.
فجزاك الله من أهل وعشيرة خيرا.
To Allah ya saka wa iyalanka da alheri da danginka baki ɗaya da alheri.
قال صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce,
مثلي ومثل هذا مثل رجل له ناقة شردت عليه.
Kwatankwaci na wa matsala haza, da kwatankwacin wannan balaraban ƙauyen da ya zo, masalu rajulun, kwatankwacin wani mutum ne, lahu naqatun, da yake da wata dabba, sharadat alaihi, ta ɗimauce ta gudu daga barinsa, ko ta bazama ta fita da gudu, ta fita daga ta gudu daga barinsa dai.
فأتبعها الناس فلم يزيدوها إلا نفورا.
Fa atba'aha nasu, sai mutane suka bi wannan wato taguwar. Falam yaziduha illa nufuran, ba abin da suka ƙara wa wannan taguwan sai fecewa, arcewa, gudu.
فناداهم صاحبها.
To sai ga ma'abocin dabba shi kuma yana gefe. Fanadahum sahiba, sai ma'abocin dabba sai ya kira wannan dabba. Ka san kowace dabba ga mai dabbar da akwai inkiyar da yana yi, dabba zaka ji ta yi kuka. Tana yin kuka zaka ga ta zo ko me take. Eh, fanadahum sahiba, sai ma'abocin dabba sai ya kira ta.
خلوا بيني وبين ناقتي.
Sai ya ce ku banni tsakanina da tsakanin taguwata.
فإني أرفق بها منكم.
Domin ni na fi tausasawa biha da ita minkum akan ku.
وأعلم.
Kuma na fi ku saninta. Da haka ku banni, ni na san yadda zan yi da ita, ni na san yadda zan rarrashe ta, kuma ni na san yadda zan kira ta ta zo kamar yadda na saba mata.
فتوجه لها بين يديها.
Sai ya nufi tsaka inda wannan dabbar take.
نعم. فأخذ لها من قمام الأرض.
Min qumamil ardi. Min harafu jarin, qumami jarun majrur bi min. To sai ya riƙo da wato qumam, wato ciyayi daga ciyayin ƙasa. Eh, sai ya riƙo wata ciyawa daga ciyayin ƙasa, ko sai ya ɗan ɗibi ciyawa daga ciyayin ƙasa, sai ya nufi wannan dabba.
فردها حتى جاءت.
Sai ta dawo. Hatta ja'at, har ta zo wajensa. Wastanakat, ta tsuguna gare shi.
وشد عليها رحلها.
Ya ɗora mata siddinta.
واستوى عليها.
Kuma ya daidaita a kanta.
وإني لو تركتكم حيث قال الرجل ما قال.
To manzon Allah ya ce, wa inni, to haƙiƙa ni, law taraktumkum, da na bakku, haisu qala rajul, ta yadda wannan mutumin ya faɗi abin da ya faɗa, la ahsanta wala ajmalta.
فقتلتموه دخل النار.
Wallahi da kun kashe shi kuma da kalan nara, da ya shiga wutar jahannama.
سبحان الله.
To amma da yake manzon Allah shine ma'abocin wannan mutumin, masalin wannan mutumin shine wannan naƙa ɗin. Inda an ban mutane su ne sahabbai, Sun je su kamo shi. To da maimakon su kamo shi, sai su ƙara bazama shi. Da aka bar sahabbai, me suka yi niyyar yi mai?
Zajara.
Ba kashi ba, tayan mai suka yi ba. Manzo Allah ya ce, ya yi musu ishara, yani kufu, ku ƙyale, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. To manzon Allah kenan. To sai ya ishara zuwa a bashi. To manzon Allah da yake shine mafi sani da cututtukan zuciya da wato halitta baki ɗaya, ya mai ishara, ya mai ishara, ya mai ishara, ya bi shi yadda yake so, har sai da aka zo inda yake so, imani ya tabbata cikin zuciyarta da ladabi da biyayya. To manzo Allah ya ce, wallahi inda na baku da faqataltumu, da kun kashe shi, kuma wallahi kuna kashe shi a cikin wannan halin da kalan nar, zai shiga wutar jahannama. Ka san me muna ladabi fa? Ba fa zagiye ba, ba sakin magana ba, kawai ladabi ya nuna a gaban manzon Allah. Amma manzon Allah ya ce da kun kashe shi, da ba shi da makoma sai wutar jahannama. To amma har ga wasu a zamani su suna ɗauko hadisan manzo Allah, suna abin da suka ga dama, suna fassara su fassara da babu wani magabaci da ya fassara kalar wannan. Ba su da magabaci a cikin wannan, suna munan ladabi a sahabban manzo Allah da manzo Allah. Wannan mabiyi ba. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa munan ladabi a cikin sha'anin manzo Allah, ce manzon Allah ya ce, ka ce wani ya ce, ko ana maganar manzo Allah kana kawo maganar wasu da.